Godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya ɗaukaka mu, ya buwayar da mu da wannan addini namu na Musulunci, wanda ya aiko mana mafificin halitta. Ina shaida babu wani abun bautawa da haƙƙin ya cancanta a bauta masa sai Allah subhanahu wataala shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya, wanda da ni'imarsa ne ike, da falalarsa ne ike ni'imta baki ɗayan halitta. Ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne, mafificin halittar Allah, shugaban talikai. Tsira da amincin Allah da albarkarsa su tabbata a gare shi da dukkan alayensa da sahabbansa managarta masu daraja, da wanda suka biye musu da imani muddin dare da yini wani na bin wani. ‘Yan uwana musulmi, yau na jin 13 ne ga watan Rajab, na hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina ta 1447, wanda kuma shine 2 ga watan 1, 2026. Wato, duk da cewa lokaci ya huce, amma tambayoyi suna zuwa malamanmu har mu 'yan kuci mu kan cewar menene hukuncin zuwa halartar guraren Kirsimeti, cocina ko guraren da ake biki na Kirsimeti, ko kuma abin da kusan ake cikinsa yanzu, tunda jiya ne kawai har yau ma suna nan suna ci gaba da murna, ko kuma murnar shekara in ta kama, ko da ta hijira ce ta Musulunci, ko da irin wannan ka ce ta Yahudawa ko ma ta kowa. Me hukuncin kai murna sabuwar shekara ta kama? Kun san shi Musulunci addini ne na Allah, addini da ya turo kuma mafificin halittar Allah, ya ce tafi da shi ka gaya wa al'umma. Sannan mu wannan al'umma ta Musulunci, duk al'ummar da Allah ya halitta mu ne mafifiyata, mu ne mafiya daraja. Har a fagen kiyama mun bambanta da sauran al'ummatai. Da haka da jin haka ci mu addinin Allah muke yi, an haɗa mu da mafificin halittar Allah, mu muka fi daraja. Da haka komai namu daban ne, ba sai an gaya maka ba. Musulunci wallahi bai isa ba, musulunci ba wani addini da ya isa Musulunci ya kwaikwaye shi, sai dai Musulunci a kwaikwaye shi, amma wallahi shi na Allah ne, baya kwaikwayon na kowa. Mu fa gane wannan. Ya kamata musulmi i waye, isan matsayinsa, isan ba ƙaramin daraja ce da shi a gun Allah ba. I daina wulaƙanta kansa, i daina banzanta kansa. Shi ne fa i kama mai cin, ba lahirar ba, har a nan duniya shi ke riƙe da mai ci, shi ke riƙe da mafita. Da haka mu waye, mu daina zama gidadawa. Kuma a kan duniya, kai da duniya kake ganin ta musulmi ta a tafin hannunka, ba ta kai kashin ƙuda ba. Akan haka za mu yi nasiha, mai hukunci irin taya su Kiristoci murnar Kirsimeti ko halartar guraren bukukuwan Kirsimeti ko bukukuwa da suka shafi na wanda ba na Musulunci ba. Allah ya taimake mu. Ice ya bayin Allah, ina wa kaina wasiya, ina muku da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a ɓoyenmu da bayyananmu. Allah tabaraka wa ta'ala ce duk wani ji tsoron Allah, to Allah zai yafe masa zunubansa, zai kuma kambama ladansa a nan duniya, zai kambama darajarsa da ladansa a gobe kiyama. Bayin Allah, ku sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka mu fa, ya buwayar da mu, ya ɗaukaka mu, ya darjanta mu da wannan addini na Musulunci. Duk inda muka kai da ƙoƙarin neman wata buwaya da girma da daraja ta wata hanyar, wallahi Allah wulaƙanta mu zai, ƙasƙanta mu zai. Addini shi ne darajar mu. In mun ce muna ganin wata hanya da za ta ba mu daraja ba ta hanyar Musuluncin ba, wallahi Allah wulaƙanta mu zai, ƙasƙanta mu zai. Duk lokacin da muka ƙara riƙo da wannan addini da ɗabbaka shi a fagagen rayuwarmu, to kuma Allah ya alƙawarin sannan zai ƙara mana buwaya da ɗaukaka. In muna riƙe shi gangan, muna nuna shi ne mafita a ko'ina, hatta a mu'amalolinmu, to kuma Allah zai ƙara mana daraja da ɗaukaka. Dama shi ne a hannunsa darajar take, a hannunsa ɗaukaka take. Yayin da kuma akasi, duk lokacin da muke gano ta wata hanyar za mu samu ba ta wannan addini ba, za mu samu wata daraja da kima ko wani abu na duniya, to Allah ƙasƙanta mu zai ƙara yi da wulaƙanta mu, darajar mu ta faɗi a kan ƙimar mu da darajar mu da mutuncin mu ta zube. Wallahu musta'an. Kai ɗan uwana musulmi, ka sani fa yana daga mafi munin ƙarya da yarfa da ƙage cewar ɗan adam cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙi ɗa.
Babu ƙage da yarfe da ya huce da Allah da ɗan adam zai wa Allah kamar ice da shi Allah yana da ɗa. Wal iyazu billah. Wannan zagin Allah ne, cin zarafin Allah ne, dangantawa Allah ɗa. Tuhumtar Allah ne da cewa yana da buƙata, kuma tuhumtar Allah ne da cewa Allah ƙasashe ne, naƙasashe ne. Tare da Allah subhanahu wata'ala huwa gani, shi da mawadaci. A wata ayar ya ce, qalu takazallahu walada subhana. Mushrikai da Kiristoci suna cewa Allah ya riƙi ɗa. Sai Allah ya ce subhana, tsarkin Allah ya tabbata. Huwal gani, yana mawadacin, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Shine fa da mallakin abin da ke sammai da ƙasai, ba mallaka kawai ba, shi halitta su kuma shi yake sarrafa su da kansa shi kadai. In indakum min sultanin bihaza, ba fa ku da wata hujja akan wannan. Allah ya ce ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kuna ga Allah abin da ba ku da ilimi. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi kudusi da Bukhari ya fitar da shi, Allah ya ce, yaqulu Allahu ta'ala kazzabani ibnu Adama wa lam yakul lahu zalik. Allah ya ce dan adam yana ƙaryata ni, amma fa bai kamata ya ƙaryata ni ba. Sai Allah ya ce fa amma takzibuhu iyaya, amma inda dan adam yake ƙaryata ni, fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani. Dan adam ya ce ai ni ba za a maida ni ranar kiyama ba kamar yadda aka fare ni, ni ba isa a maida ni ba a tashe ni gobe kiyama. Allah ya ce ƙaryata ni yake. Allah ya ce wa laysa awwalul khalq bi ahwana alayya min i'adati. Wawa dabba mai faɗin cewa ba za a maida shi gobe kiyama ba. Allah sai ya ce to bai sani ba ne inda abin da yake mafi sauƙi a guna, ai mai da shi ya fi min sauƙi bisa ga fara halitta shi. Na halitta shi balle mai da shi. Kuma duk ko a halitta ɗan adam ya sani, duk abin da kai yau ka sha wuya, gobe in ka ci gaba da yi, gobe wata ran sauƙi zai maka. Kai ma ɗan adam fa kenan, ballantani shi mahalicci. Allah ya ce wa amma shatmuhu iyaya a wannan hadisi kudusi, amma inda ya zagi, inda ɗan adam yake zagi na, yake cin zarafi na, fa qawluhu ittakhadha Allahu walada, da ya ce ɗan adam, da ya ce na riƙe ɗa. Allah ma sai ke ɗaukar lafazin riƙa, ba ma baya cewa na haifa, sai ya ce riƙa, saboda ko riƙo a ce wanda bai taɓa haihuwa ba, in ai bai taɓa haihuwa ba, saboda buƙatarsa ga ɗa ai zai riƙa. To sai Allah ya ce suna cewa ya riƙi ɗa, baya cewa, Allah baya cewa suna cewa na haifi ɗa, sai dai ce suna cewa na riƙi ɗa. Allah ya ce wa ana al-ahad, ni fa ɗaya ne ƙwal, as-samad, ni ne abun nufi da buƙata. Duk kowace halitta, hatta al'arshi shi ne halitta da ya fi komai girma, buƙata yake a guna. Shi da zan riƙa ɗa. Allah ce lam alid, ni fa ban haihu ba, walam ulad, ba haifa ta akai ba, walam yakun li kufuwan ahad, ba ni da makamanci. A wata ruwayar, ɗan adam ina zagi na, ina cin zarafi na, ina cewa na riƙi ɗa. Allah ce fa subhani, tsarki na ya tabbata, an ittakhadha sahibatan aw walada, a ce na riƙi mace balle ɗa, ai tsarki na ya tabbata. A wata ayar Allah subhanahu wataala ce badi'us samawati wal ard, Allah fa shine makakin halittar sammai da ƙasai, anna yakunu lahu walad, ta kaka kuma zai kasance ɗa gare shi, walam takul lahu sahiba, ba shi da mace. Wa khalaqa kulla shay, komai halitta shi. Kuma in ka ce Allah ya riƙi ɗa, to a wani matsayi ɗan ike? Duk inda mai ɗa ike, ɗa jinsin ubansa ne. Shin Annabi Isa da ake ce ya riƙi ɗa kenan jinsin Allah ne? Jinsin Allah ne? Ai sa wanda suka fi kafirci a cikin suke cewa to da Isa in haka ne da Allah Allah ne, ko kuma da Isa da Maryam da Allah su suka haɗu group uku suka yi Allah. Wal iyazu billah. Farka da kyau ka ji ɗan uwana mai daraja musulmi. Wannan ƙarya, wannan ƙarya, na rantse maka da girman Allah, sama in aka faɗe ta kawai, da'awarta kawai, da'awa, an san abin da ake nufi da'awa. In aka yi da'awar cewa ɗa ina, Allah ina da ɗa, sama sai ta yi kamar, sai ta yi yunƙurin daddarewa da tsage. Da'awa kawai, na san, an san da'awa.
Kamar yanzu ƙungiyar kanta ce masallacin nan nata ne, tana da awar nata ne, mallakinta ne, dole mu fita, ba za mu yi sallar juma'a nan ba yanzu. Kaga dai da'awa ce. To da'awar kawai da Kiristoci suke cewa Allah ɗa, sai da sama ta girgiza ta yi kamar ta rugurugu ta fashe. Allah ce ƙasa sai ta kamar ta daddare ta tsage. Allah ce kai duwatsu wallahi sai sun kamar su nike su zama gari. Saboda mummunan wannan magana ta fito daga ko mutum ɗaya ne, ballanta dai yawan baki ɗayansu da suke cewa Allah ina da ɗa. Kawai da'awa. Kamar yadda Allah ya ce, wa qalu takazar rahman walada. Wai suna cewa Allah ya riƙi ɗa. Laqad ji'tum shay'an idda. Allah ce hakikatan sun zo da wani abu na ƙire na ƙarya tsiya. Takadu samawati yatafattarna min, sammai ta kusa ta girgiza ta fatattake ta daddare saboda wannan kalma. Wa tanshaqqul ardu, ƙasa ta daddare, wa takhirul jibalu hadda, duwatsu su faɗi su niƙe su zama kamar gari. Saboda me? An da'aw lir Rahman walada, saboda an yi da'awa, da'awar da na kwatanta mana. An yi da'awar Allah ina da ɗa. Allah ce ma yanbaghi lir Rahman, bai fa kamata ga Allah mai rahama an yattakhidha walada, ya riƙi ɗa ba. Sai Allah ce in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Ba ma ɗan adam ba, duk abin da yake sammai da ƙasai sai sun zuwa Allah gaba gare shi ranar alkiyama, kowa ina bawa. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk wani abu da yake sammai da ƙasai sai ya zuwa Allah gaba gare shi ranar alkiyama a matsayin bawa. Laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya ce to amma masu wannan magana, ku duba, Allah ya san komai, amma sai da ice masu wannan magana ya sake lissafe su, ya ƙididdige su ƙididdigewa. Kai da ji wannan ka san ba ƙaramin tashin hankali suke ciki ba. Allah ce na fa lissafe su. Dama fa can a lissafe suke a wajen su, amma sai sake cewa saboda wannan da'awa da suka yi kadai na lissafe su. Wa kullum ati yawmal qiyamati farda, dukkaninsu za su zo kiyama kuma za su zo ga Allah, kowa ina ƙwaya ɗaya ɗaya tal, shi kadai tal, kowa shi shi kadai zai zo. Duk saboda an wa Allah da'awa. Da'awa Allah yake kiranta, saboda duk wanda yake ba addinin musulunci ba ko kiristocin su da muke magana din, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sun san ƙarya suke yi. Shi sa Allah ya kira magana ta su da'awa. Dan Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Suna musu ne da cewa hujjar cewa Allah kaɗai yake, amma wallahi a zuciyarsu sun yarda. Kowanne duk wanda ba musulunci yake ba ya da ƙarya yake, wallahi musulunci shine gaskiya. Shi sa Allah yake kira magana tasu da'awa. Annabin Allah, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wannan haka nan kalmar farko da ya fara furta ina tawul ɗin goyo. Ina tawul ɗin goyo. Ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau wa ma kanat ummuki baghiya. Sun ganta da ɗa mutanen annabi, mutanen ta ita Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. Suka ce, "Ya ke ƴar uwar Annabi Harun, babanki fa ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki kuma ba ta yawon banza." Fa asharat ilaihi, tana goye da shi sai ta nuna shi. Ina tsimman goyo, kila ta riƙo shi a hannu irin yadda ake ta sa shi a kafaɗa. Sai ta ce, "Kun gan shi." Su kansa hankalinsu ya tayi mamaki, ya kama su. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. To kaka za mu magana da wanda yake cikin tawul ɗin goyo, kin rungume shi, yanzu aka haife shi. Yana suna gama wannan magana sai qala inni Abdullahi. Annabi Isa a lokacin ina tsumman goyo, tawul ɗin goyo ta rungume shi, sai ya ce qala inni Abdullah. Sai ya ce ni bawan Allah ne. Da hujjar da aka kawo Kiristoci kamar wannan. Ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya, an bani littafi kuma zai sanya ni annabi. Wa ja'alani mubarakan aina ma kunt, ya sanya duk inda nake ma'abocin albarka ne. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, ya min wasiya lalle in kula da sallah, in zakka muddin ina da rai. Wa barran bi walidati, ya sa ni mai biyayya ga mahaifiyata. Wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, bai sa ni kangararre taɓaɓɓe ba. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Yace Allah ya ce ya tabbatar min cewa ni aminci ya tabbata a gare ni ran da aka haife ni da ran da zan mutu, ina da aminci, ba ni da matsala, da ran da za ta da ni ina kiyama, a ranar alkiyama.
Allah ce zalika Isa bin Maryam. Wannan mai magana ina tsuman goyo, ina tawul ɗin goyo, shi ne fa Isa ɗan Maryam. Sannan ku zo ku ce ɗan Allah ne. Kuma kamar yadda malamai suke cewa, in ka ce duk uba so yake ɗansa ya zama jinsinsa, shin Annabi Isa jinsin Allah ne? Shi sa wawayen cikin suke cewa ai shi ma Allah haɗuwa aka yi, aka group ɗin uku aka yi Allah, wal iyazu billah. Duk fa wannan kai mai zuwa kana tambaya har kana wani hakiki cewa to ai an ce ai gayyata. Duk fa wannan fa su ne matsayin Kiristocin, shi ne zuwa gun da kake cewa suke cewa an haifi ɗan Allah, can kake zuwa ko kuma su kake taya murna, wai kai da awanka kana ƙarƙashin su, ko kuma suna baka rance, ko kuma kuna harka da su, kuna mutunci da su, ko kuma kai ai mai gidanka ne yana baka jari. Duk na ko dubu nawa kake so, ko miliyan nawa kake so zai baka. Shikenan sai ka je gurin bikinsa da ike cewa Allah ya haihu, ko kuma ike cewa wannan ɗan Allah ne. Kai yanzu mai matsayinka, kamar yadda na sha faɗa, wallahi ko baka taɓa zuwa makaranta ba, in dai da ɗan imani hikin na a zuciyarka, sai an gaya ma wannan ba kyau. Sai wani ya ɓata lokaci yana maka wa'azin cewa wai wannan ma ba kyau. Amma har yanzu tambaya ake, har mu ƴan kuci-kuci ba mu ake tambaya, wai me hukuncin zuwa Kirsimeti ne, gurin bikin Kirsimeti? Annabi Isa, wannan a yaƙi wannan abun na cewar Allah yana da ɗa, yana ɗaya daga cikin aikin da Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Aiki biyu, a kaɗaita Allah, a korewa Allah wannan magana. Shi Allah, don haka Allah ya turo Annabi. Kai ma don haka aka halitta ka, ka yadda cewar Allah ne kaɗai. Don haka aka halitta ka, kuma don haka aka aiko wannan mafificin halitta, don haka ma aka sa ka a wannan mafificin al'ummar, don ka yadda cewar Allah ne subhanahu wataala shi kaɗai, bai haihu ba. To yanzu kai ka zo abin da aka turo a nan musamman ruguza, kai ka zo kana taya su, sai an gaya ma ba kyau. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadida wa yunzira ba'san wa bashira allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana makisina fihi abada. Sai Allah ya ce wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada. Dan Allah ya turo annabi ne dan izo i gargaɗin wanda suke cewa wai Allah ya riki ɗa. Yi musu wa'azi, wallahi su kiyaye wannan maganar. Wannan da'awa su kiyaye ta. Ma lahum bihi min ilm, ba su da ilimi akan wannan, ƙarya suke, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Allah ce wannan magana ta yi girma da take fitowa daga bakin su. Shi yasa ya ce daga bakin su, amma zuciyarsu sun san ƙarya suke. Wallahi Allah ɗaya ne, bai cancanci ya haihu ba. In yaquluna illa kaziba, ba abin da suke faɗa. Allah ya ce ba abin da suke faɗa illa ƙarya. Allah ya ce ƙarya suke faɗa, ka tashi ka je gun. Wai kai kana da imani, kai da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Anya kuwa? Wallahi ka caji kalmar shahadarka. Ya ƴan uwana musulmai, mumini baya faɗin zur, baya faɗin zur, ishe faɗa abin da yake ƙarya, baya halarta gun ƙarya. Wannan ƙa'ida kenan. Dan Allah, wacce ƙarya ce, wanne zur ne, wanne yarfa ne, wanne ƙage ne ya fi ka danganta wa Allah ɗa? Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka daga abin da azzalimai masu cewa Allah yana da ɗa. Ya buwaya, ya ɗaukaka daga wannan magana, buwaya babba, ya ɗaukaka babba. Wane Allah ya riƙi ɗa? Da kasawa da ta wuce Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙi ɗa. Ku saurara ‘yan uwana musulmai da kyau ku ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lokacin da yake siffanta bayinsa muminai na ƙwarai wanda suka yadda Allah kaɗai ne, ba su halarta gurin da za a je ana cin zarafin Allah kamar haka. Har ma ya kira su ibadur Rahman, bayin Allah mai rahama, haka ya kira su saboda ƙarfin imaninsu. Kowa bawan Allah ne, amma su sai ware su ce su bayin Allah ne, bayina ne. Allah ta'ala ya ce, "Wallazina la yashhaduna zura wa iza marru bil lagwi marru kirama." Su ne wanda ba su halarto gurin zur. In za su wuce, ko wucewa za su yi, sun ga ana magana banza ko abin da bai dace ba, sai su wuce cikin mutunci da sauri su yi maza su bar gurin. Ba su halarta gurin, in hanya ta biyo da su, za su wuce cikin sauri su kau da kai. Ba mutum ɗaya ba cikin tabi'ai, Sun ce ma'anar zura da Allah ya faɗa a nan shine ba su halarta gurin bukunkunan Kirsimeti ko Kiristoci ko wanda suke arna ko wanda suke ba musulmai ba. Da haka babban malami Shekul Islam bin Taymiyya, Allah ya ji kansa, ya ce in dai Allah subhanahu wataala ya yabi mutane har ice su ne bayan sa wanda kawai ba su halarta gun wannan bukukuwan Kirsimeti, kawai don haka aka yabe su, to dan Allah mai tsammanin ka ga wanda ije gurin, i halarci gurin, ije i kai kawo a gun, i aiki, i ci abinci, i nishaɗi. Shi ai an gayyace shi, ai mutumin sa ne, suna harka, suna mutunci, yana ba shi jari. Duk dai abin kenan don wannan duniyar. Ba wanda zaka ji ya ce muna mutunci da shi, ina ta ƙoƙarin ja shi addini. Kowa wai ana ba shi jari, jarin banza. Kan halicce shi ba ka raye, ko yau ya mutu sai ka mutu. Wanda bai san wannan ba, ba ya fi ka kuɗi ba, ba ya fi ka kwanciyar hankali ba. Wani na nan biliyoyi ba su san shi ba, amma rayu sun fi ka kyakkyawar rayuwa. Malam, ka je kai sakacin imaninka akan menene ne? Duniyar gaba ɗayan can ka haɗa ta bata kai kashin kuda ba. Kuma in ya mutu Allah ta yi da kai, shi kiran ba zai sake baka wata rayuwar ba, ba zai sake baka wani, Allah zai haɗa ku hulɗa ka samu yadda za ka rayu ba. Inda Allah bai halitta maka shi ba, ya za ka yi? Saboda haka halarta kawai, Ibn Taymiyyah, to ina ga wanda ba sa halarta, ice ina ga wanda ije gun, i saurara, i aiki, i kai kawo. Ɗan uwana musulmi, babu shakka taya murna da Kirsimeti ko abin da ya shafi iduduka nasu, shi abin da ya sa sabuwar shekara ta shigo, shi kansa akwai waɗanda suke ganin fa Annabi Isa haife shi ne farkon farkon kamar jiya. Sannan kuma za ka ga Kiristoci sau da yawa murnar da suke da sabuwar shekara ya fi da suke a Kirsimeti. Asalin wannan shekara ta Yahudawa ce, an ƙaƙaba mana ita ne idan ba mu yadda za mu. To ina laifi ka ɗauka kawai ba kai da yadda za ka yi, amma abin da ba za ka iya kaucewa ka ce wai shi sai ka je kawai don kana ƙarƙashinsa ko kuna mutunci da shi. Yanzu mutuncin da kuke yi, akan mutuncin da kuke da shi za ka yanke mutuncin da kuke da Allah? Akan ka yanke alaƙa da shi za ka yanke alaƙa ka da kuke da Allah? Ka kwammace ka yanke alaƙa ka da Allah saboda kawai akan ka yanke alaƙa ka da wancan, dan baka je ba zai ji haushi. Ka fi so Allah ya ji haushin ka je akan dan wancan Kirista arne mai cewa Allah ne ɗaya, ka fi so akan kai ya ji haushinka akan Allah ya ji haushinka? Haba malam, wallahi mu ji tsoron Allah. To taya su wannan murnar, bari ka ji ittifaƙin malaman musuluncin duniya sun yarda haram ne. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa, ya ce taya su murna da abu da shafi bukukuwan su da ya shafi keɓance su a kafirce haramun ne, ittifaƙin malaman duniya. Ya ce kamar mutum ne fa, kamar taya, ba da misali, kamar taya su a bukunkunan su na Kirsimeti ko na sabuwar shekara, ko taya su a azumin da suke yi, ka riƙa cewa Idi Mubarak. Ai su shi biki ana kiransa Idi. Christmas, happy Christmas. Haka ne, happy Christmas. Wani bawan Allah shi yake cewa da ni, wai ai ya ce, ya yi masa waya ya ce da shi, wai baya so ya ce da shi happy, sai ya ce da shi barka da Kirsimeti. Na ce subhanallah, ai ƙara ma ka ce happy ɗin, domin barka da Kirsimeti kalmar Larabci ne, abin da take nufi Allah ya sa maka albarka. Ƙara ma ka wancan happy ban san ma'anarta ba. Wannan ta fi muni, ƙara ma ka ce happy ɗin. Wallahi ce wai shi ba zai ce happy ba, wai ƙara ya ce da shi barka, ni da shi yake gaya mu. Na ce wallahi subhanallahi, ka tuba. Ƙara ka ce da shi happy in ma har za ka ce ɗin. Wannan ta fi girma, ta fi mutuntawa. To sai su malamai, Ibn Qayyim ce duk wanda yake faɗin haka, in har ya kuɓuta bai kafurta ba, in fa an samu yayi sa'a bai zama kafiri ba, to ittifaqi malamai yayi haram. Yayi haram. Yace fa yin hakan yana matsayin Ka ga wanda yake wa sujada, yake wa gunki sujada, ka ce barka da aiki, barakallah da wannan sujada da kake wa wannan gunki. Duk ɗaya ne. Ai haɗarin ma mai cewa Allah, dukkan duk kafirci ne mai cewa Allah ya riƙi ɗa, kusan ya fi haɗarin mai yin gunki. Yace duk ɗaya ne, in har za ka ce Happy Christmas, to wanda ka samu ina bautar gunki, ina masa sujada a tsirara, ka ce shi ma barka, Allah ya sa ma albarka, duk ɗaya ne. ‘Yan uwana musulmi, kuna tsammanin wai wani al'amari ne mai sauƙi? Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kuna tsammanin wani al'amari ne mai sauƙi? Wallahi babba ne a gurin Allah. Al'amarin ɓatacce ne a gurin Allah. Kai wani malami ce kai munin ka ta Happy Kirsimeti ya fi ma ka ce, ya fi a ce, ya fi muni bisa ga ka ga mutum ina shan giya ka masa murna. Kai ya fi da kai wa wanda yake Happy Christmas ƙara wani ka ga wani kisan kai ya ɗauko ba gaira ba sabab ya ɗauko garuwa ko bindiga ya harba wani ka ce madalla da kai, barakallah. Ya ce wallahi ƙara haka. Saboda wanda yi kisan kai in musulmi ne, ko musulmi ya kashe, ko limamin Madina ya kashe, saɓo i. Saɓo i, amma wancan kafirci ne. Shi sa ce ƙara ka samu mutum ya kashe mutum ka ce da shi barakallah, Allah sa maka albarka. Ina taya ka murna. Yace ko dai shi kenan. Yawancin mutane wanda ba sa ba addinin su kima za ka ga suna irin wannan. Haka Ibn Qayyim ya ce, mutanen da ba su ɗau addini wani abu ba, su sun ɗauka addini kawai a dai yi shi kawai. Sun ɗau addini al'ada, sun tashi sun ga suna yi shi kenan, amma ba wani abu ne da zai amfani su la duniya wala lahira, haka suka ɗauka. Yace su ne za ka ga suna wulaƙanta addinin su, suna ƙasƙanta kansu. Bayan Allah, nasoshi daga sahabbai da yawa sun tsoratar da musulmi su kiyayi tarayya da mushrikai ko kafirai ko Kirsimeti a cikin harkokin bukukuwansu. Malamai sun ittifaki akan haramcin taya su murna ko halartar gurarensu ko tarayya da su a cikin ididukansu. Babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khalifa na biyu Umar bin Khattab ya ce ku nisanci makiya addinin Allah a guraren bukunkunansu ko kirsimetinsu. Kada ku shiga ga mushrikai a cikin cocinansu ranar bukukuwansu. Ice domin fa inna sakhdata tanzilu alaihim, fushin Allah da yake saukarwa a coci. Fushin Allah, kun san dai ya tabbata daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewar in ana masallaci kamar yadda muke cikin, Allah ya sa rahama ce take sauka, mala'iku za su lulluɓe mu, kuma sannan Allah zai ambace mu a gurin mala'iku jinjina mana. To haka kuma idan a coci ne Allah kuma nan fushin Allah ne da azabar Allah take sauka a ciki. Ka je ta sauka a kanka. In dai baka da hankali, in dai ba za ka imani ba, in dai ba za ka gaya ma ka ji ba, to ka je ta sauka a kanka. Allah kake wa wannan takarkar? Wallahi ka yi kaɗan. Duk abin da kake ji, wallahi an yi biliyoyin ka sun huce wanda suka fi ka, yau suna ina labarinsu? Balle kai da baka kai fiffiken ƙuda ba, a tsiyar ma baka kai fiffiken ƙuda ba, photocopy wani wallahi baka kai ba. Ku farka da kyau, ‘yan uwana musulmi. Amr bin As, babban wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce duk wanda yake halarta waɗannan guraren za a tashe, in dai har ya mutu bai tuba ba, tare da a tashe su ranar alkiyama. Wallahi tare za a tashe ku ranar alkiyama in dai baka tuba ba har ka mutu akan haka, akan wannan yadda da kai. Wai wani fa ina cewa wai ai an ce in an gayyace ka ka je. Na ce wannan waye aka ce an gayyace ka ka je? Waye? Ba musulmi a ɗan uwanka aka ce ba? Kuma shi ma musulmin ce ake sai gurin da ba a aikin munkari. An ce musulmi ɗan uwanka baya aikin munkari, munkari fa sako ne, ba fa kafirci ba ne. An ce in ya gayyace ka kar ka je, diya da kuke. Shi ko wancan arne dawa ba ce in ya gayyace ka ka je ba. To kuma sai gayyace ka gurin kafircinsa. Wawan ina ne kai? Wannan imanin la ilaha illallah kake nema kai sagegge duwarta? Saboda Allah ya alfarmar da Allah ya maka ya zaɓe ka kanta.
Shi wancan bai zaɓe shi ba saboda ina nufin halaka shi, ƙona shi a jahannama, kai kuma yana nufin tsere da kai, shi da kace ba ka san tserewar da Allah yake maka. Kamar haka kake gaya Allah. Ku farka da kyau, ‘yan uwana musulmai. Yana daga abin da Allah subhanahu wataala ya haramta akan musulmi shine bikin murnar sabuwar shekara, ko da shekarar hijira ce ta musulunci, ba a yi. Ballantane kuma wannan abin da musulmi ke yi shi kullum bayanai sun sha gabata, ba ma shekara ba, ko yau ko juma'a da ta wuce, yau Allah ya kama ta yau, aunawa za ka yi ka ga daga juma'a jiya rana ta yau zuwa ta yau, wanne aiki na yi na alheri in ci gaba da shi kan juma'ar gaban Allah ya kai mu, wanne abubuwa na yi na sharri in tuba kafin juma'ar Allah ya kai mu ta mai zuwa. Haka ake yi. Kuma kar ka mance ana murna ne in an samu ƙaruwa. Kai fa yanzu shekararka, idan za ka yi shekara 100, yanzu shekara 2026 ta kama, minus shekarar da ta wuce, an cire shekara ɗaya ka. In za ka kai ta 30, yanzu fa saura shekararka ba ta fi uku ba ko huɗu. Wanda kafin ta ƙare ta 2025 sauran ka shekara 5. To kuma ka ragu kai murna, kai shashashan ina ne? Ko hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce dai ko? To ita ba a murna dan kama wata, hisabi ake wa kai. Haka ake yi. Mumini ne kai, ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, so kake kaga Allah ya gafarta ma, ka tsallake siradi ka shiga aljanna, sai a gaya ma yadda ake yi a tsallake siradi a shiga aljanna. Shi ake gaya maka. Shi ake gaya maka. Ba a maka kallon wannan duniyar. An yadda ka ci halal, ka sha halal, ka duk yadda ka samu ka ci ka hole, in dai halal ne ba matsala. Amma wallahi can ake hange maka. Shi kwana nawa za ka yi ana? Duk yadda kake cin duniya, wasu sun gama cin ta su shekara dubbai da ta wuce ba, sun gama cin ta sun bakka. Da a duniyar tabbata take da baka samu ba, dan wasu tuni sun gama cinye ta. Kuma hakan nan da kuke gani ta murna an sabuwar shekara, abu ne da aka yi cushensa a cikin addini. Cushe ake, abu da ake cewa cushe, cushensa aka yi a cikin addini. Ba a ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba, ba a ruwaito manyan bayin Allah nan sahabbai sun yi ba, ba a ruwaito salaf na ƙwarai sun yi ba, na mutanen magabata na ƙwarai sun yi ba, cikin tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Kai ba a ruwaito ɗaya daga cikin manyan malaman nan guda huɗu sun yi ba, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad, Imam Shafi, duk ba a ruwaito sun yi ba. Dan Allah, da wa za ka yi koyi? Da wa kake koyi? Ba ɗaya ba abin da ya tabbata a gare su ya yi irin waɗannan abubuwa. Duk an ƙirƙiro wannan, an yi cutansa a addini ne bayan wucewa da ƙarnoni, zamuna masu daraja na waɗannan bayin Allah, sai da suka huce aka ƙirƙiro aka cusa. Shi ma sakamakon yadda musulunci ya yawa, musulmi suka fara cuɗanya da Yahudu da Nasara, sai musulmai suka fara bibitar irin waɗannan hanyoyi na Kiristoci da Yahuda, sai suka kwaikwaye su. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya faɗa. Bari ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana dan kai taka tsantsan. Ice la tattabi'unna sanana man kana qablakum. Annabi ce lalle za ku riƙa kwaikwayo da waɗanda suka gabace ku komai da komai. Sai ice shibran bi shibra, ɗani da ɗani, wa zira'a bi zira'i, ma'ana komai, hatta cin abincinsu sai kun koya, hatta sa rigarsu, mulkinsu, komai tsare-tsarensu haka za ku koya. Ice sai kun kwaikwaye su. Haka ice. Annabi ya ce kai hatta law salaku juhura dabbin la salaku, da sai da za su shiga ramin damo sai kuma kun shiga, don kwaikwayo Yahudu da Nasara. Haka Annabi ya gaya mana tun shekara 1400 da suka wuce. Kai a wata ruwa sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da za su yi zina da uwarsu a gefen hanya sai kun kwaikwaya, kuma za su zo suna yi nan gaba ba daɗewa, ko kuma sun fara a can ƙasashen su. Ana nan zaka ga wata ran ya zo nan, sai dai in kar gansu da uwa da ɗa suna zina a gefen hanya ka ce ku kauce zan huce dan Allah. Wallahi Annabi haka ya ce, da za su yi zina da uwarsu a gefen hanya wallahi kuma sai kun yi.
Saboda yadda ku kwaikwaye su. Hankalin sahabbai, Allah ya ƙara musu rahama, yadda ya tashi. Suka ce, "Ya Rasulallah, ya Rasulallah, al-yahudu wan nasara, Yahudi da Nasara ko?" Kana sallallahu alaihi wasallam, faman, icewa dawa in ba su ba, su din. To shine fa aka kwaikwayi, aka ga Kiristoci suna yi Kirsimeti da sauransu, shine ake kwaikwayon su komai da komai. Kun ga yanzu komai, mulki ma demokradiyya tasu ce, komai nasu ne, komai nasu ne, komai nasu ne. To tukuna ma, sai dai wannan Allah ya tsare, Allah ya tsare mu. Saboda sabawa kafirai da Kiristoci yana, in ka saba musu yana lamin cewa lalle za ka yi muwafaka da su a abin da ya shafe su da addininsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum." Duk wanda ya kamanceceniya da mutane a cikin su yake. Bayan Allah, an hana mu kamanceceniya da su ne saboda a samu bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya, a samu bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a zahiri, kamar yadda yake mun bambanta a baɗini. Su a zuciyarsu sun yadda Allah shi kaɗai ne, amma a baki sun yadda su Kiristoci ne. Mu mun yadda a zuciyarmu Allah ne ɗaya, a baki da fili da harkokinmu mun yadda Allah ne ɗaya. To sai aka ce mu saba musu, tunda mun bambanta dama a zuciya, to a baya a baɗini ma a fili a sarari mu bambanta. To sai kai ka ce, "Eh, bari mu je a sararin ma mu daidai da su. Barkan ku da Kirsimeti, happy year." Me abin murna? Numfashinka ya ƙare, kana murna, ba don hauka ba, da rashin bin abin da Allah da Annabi suka ce, da rashin bayanin abin da Musulunci ya ce. Shi sa hauka ne da rashin bin abin da Allah da Annabi suka ce, shi sa kake cewa happy year, kana murna shekara ta kama, ajalinka ya kusa, kana ka kusa kabari, kana murna, bayan baka san me za ka tara a kabarin ba. Sannan suna so ne a yi, sannan haka zai jawo zuwa gurinsu da taya su murna da shiga harkokinsu da kwaikwayonsu a komai, zai jawo ƙaunarsu a zuciya da girmama su da kuma nuna cewa ba bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Kuma kun san irin mummunar da'awar da ta yaɗu a duniya ta fara ƙarfi, ta yi nisa, da'awar wahadatul adiyan, musamman a wannan zamani namu. An yi nisa a kaɗaita addini, a mai da addini duk ɗaya, da Musulunci da Kirista da Yahudanci da 'yan al'ada da waye da wanda ba addini, duk ɗaya ne da Allah. Duk 'ya'yan Annabi Adam ne. Kai ka ga dama ka tafi Musulunci, wannan ya ga dama ya bi hagu. Duk fa abin da ake so a mai da duniya kenan. Kuma kowa da mai hankali ya ga an kama hanya. Shi sa yanzu muke ƙoƙari mu tsira da imaninmu, mu tsira da fatan Allah ya tsira da zuriyarmu. Za su zo su tarar da wannan abin ya fi yanzu ɓaci. Ka shirya 'ya'yanka, za su tarar da wannan abin ya fi ɓaci. Yanzu kai 'ya'yanka in baka shirya musu imani ba, suka tarar da wani da wani da uwarsa suna zina a gefen hanya, ba za su je su yi ba? Amma Allah ya taimake kai musu tarbiyya ta addini, sai ka ga su ne sahabban lokacin. Ana ce da su ustaz irin na gatsan nan. Bayan Allah, ijma'in malaman al'umma magabatan su na bayan sun yarda cewar tarayya da mushrikai a irin waɗannan abubuwa da taya su murna haramun ne. Don haka ya kai wanda kake shirin, kake murna da sabuwar shekara, kana girmama abin da Allah subhanahu wa ta'ala, abin da shari'a ta Musulunci ba ta yarda ka girmama shi ba. Kana kirkira wa Allah abin da bai izini ba. Da haka ne maka nasiha da ka tuba zuwa ga Allah kafin mutuwa ka ta zo. Ka tubar wa Allah. Har yanzu Allah yana ƙaunar ka, ya baka lokaci tunda bai kashe ka akan haka ba. Tunda bai kashe ka akan irin wannan tunanin ba, akan irin wannan hanyar ba, ka tuba. Ya kai mai irin taya murna da sabuwar shekara da abin da suka shafi irin wannan, kana kamanta shari'ar Allah da ta wani? Kana kamanta shari'ar Allah da ta wani? Kana ƙirƙira wa Allah subhanahu wa ta'ala a wani abu na addininsa abin da bai maka izini ba? Ka farka kafin lokaci ya ƙure maka, ɗan uwana musulmi. Ya kai wanda kake taya murna da sabuwar shekara da makamantansu, kana fa kamanceceniya ne da kafirai halakakku a addininsu. An umarce ka kuma da ka saba musu. Maimakon ka kiyaye haka, fahzir an tusibaka fitnatun aw azabun alim, ne maka kashedi, ka kiyaye haka, kada fa wata fitina ta afka maka ko azabar Allah mai raɗaɗi ta same ka. Ka fa sani, Rayuwarka fa tana tafiya ne cikin ajalinka ne fa ina kusa. Maimakon kai ƙoƙarin ƙarar da rayuwarka akan bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kake zaɓin ka ƙarar da rayuwarka akan saɓawa Allah da manzon Allah. Ya kai mai irin wani halartar taruka da taya su murna, kaka za kake taya murna da kusatowar ajalinka da ƙarewar rayuwarka? Ya kai mai irin wannan taruka, shin kana sani cewar kana bayyana wa Kiristoci ƙaunarka gare su ne? Kana muwafaƙa da su a cikin bukunkunan su? Kana sanar da su, su ma kana ƙara musu daraja da yawa da ɗaukaka. Kana zuwa ne don ka ƙara musu, su ma suna da yawa, suna da mutunci, suna da girma, kana ƙara musu biyayya. To ina gaya maka abin da Allah ya ce, walillahi izzatu wa lirasuli wal mu'minin walakin al munafiqina la ya'lamun. In kana ƙoƙari ne ka je ka girmama su, ka mutunta su, to Allah ya ce a gaya maka, buwaya ta tabbata ga Allah kaɗai, ta tabbata ga manzon Allah, ta tabbata ga muminai, walakin al munafiqina la ya'lamun. Munafiqai ne ba sa gane haka. Allah ya sa baka cikin su. Ya kai ɗan uwana musulmi, ka kiyaye malamai halakakku masu ɓatar da al'umma, suke jirkita shari'ar Allah, suke ba da fatawar halaccin irin wannan. Gashi nan musamman yanzu a social media za ka ga wani ya ce fahimtar ku ce kaza kaza, wani ma suna ta bayanai babu laifi babu ka, duk ka kiyaye su wallahi. Ka kiyaye su, duk Allah dama yana sanar da su, yayi bayani ya ce inna kasira min al-ahbari wa ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah. Yawancin malamai da masu bauta masu sunan Allah ne, masu cewa sunan Allah ne, suke cin dukiyar mutane, suke cin dukiyar mutane ta hanyar barna don kawai su kautar da mutane daga hanyar Allah. Na sha gaya mana abin da babban tabi'i Ibn Sirin ya ce, inna haza dina ilmu, inna haza ilma dinu. Wannan ilimi ta fatawa ita ce addini. Fanzuru amma ta'khuzuna dinakum, ku tsai ku yi nazari ga wa za ku je ku wa fatawa, ku ba ku matsala addinin ku. Ya gaya muku yadda addinin ba kowane malami ba. Wajibi na kan kowane musulmi isan ga wa zai karɓi addininsa, gun wa zai je ya zauna i karatu, wani malamin zai riƙa fatawa a gunsa, sai ka tsaye ka gani. Wajibi ne akan ka ɗan uwana musulmi, kada ya zamo addinin Allah shine mafi sauƙi, mafi arha a gare ka, ba shi da daraja a gunka, ko gun wa sai ka je ka karɓi addininka a gunsa. A'a, ɗan uwana musulmi, kai tsaye kai nazari, waye malami na Allah, waye malami mai jin tsoron Allah, waye malami mai bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka tambaye shi a duk abin da ya shafe ka ga addininka. Kai fatawa a gare shi a duk abin da ya shafe ka a addininka. Kar ka mai da addininka ba shi da kima, ba shi da daraja, gun kowane malami sai ka je. Lura mana ɗan uwana musulmi, a matsayinka na mai kaɗaita Allah, da za ka samu wani abu, da za ka so wani abu a kan abun da ya shafi duniya ko lahira, abin da ya shafi duniya ko dukiyarka, kai hatta misali kai niyya za ka sayi wani abu, ko tufafi, ko takalmi, ko hula, ko babur, ko mota, ko wani abu kake buƙata, ko waya, dan Allah ba kana bincike ka samu wacce ce mai quality ba, mai kyau in waya, waye ne ita, batir ɗinta nawa ne, sai fa za ka sai waya fa kenan, waya fa kadai sai ka tantance ka san wacce ce mai daraja, musamman Allah ya sa kana da kuɗi, ko wacce ce za ka iya saya, sai ka tantance wane kamfani ne. Kilan kuɗinka ya kai ba za ka sai irin su Tecno ko Infinix ba, sai da irin Samsung ko kuma iPhone. Sai ka tantance ita ma ɗin mai mataki nawa. Haka fa kake yi. In yadi ne sai ka tantance mai kyau. In kana da kuɗinka, ga kuɗinka ko na nawa za ka iya siye. Dan Allah akan tufa ko waya ka tantance, me ya fi addininka da ba za ka tantance gun wa za ka je ka san mai kyau ba? Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ina muku nasiha, me zai sa ba za ka tsaya ka tantance addininka ba, a addinin da dan shi aka halitta ka, dan shi aka halitta ka, dan shi kake zaune a duniya, shi Allah zai taimake, zai tambaye ka gobe kiyama. Yan uwana musulmi, wajibin mu baki ɗaya mu haɗu mu hanyar shirya, komai ƙarancin masu binta. Wajibin mu baki ɗaya mu haɗu mu nisanci hanyar halaka, komai waɗanda suke biye mata, komai yawan waɗanda suke bin hanyar halaka, kan mu ji tsoron su, kawai kan mu dakata su. Allah mu muwafaka da ni da ku baki ɗaya.
Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da zuriyar mu. Allah subhanahu wataala, muna roƙon ka ji kan magabatan musulmi da suka gabata. Allah ka rahamshe su, Allah ka yafe musu, Allah ka sa sun huta. Mu kuma da muke da ragowar rayuwa, Allah ka inganta rayuwarmu wajen biyayya gare ka da biyayya ga manzanka sallallahu alaihi wasallama. Allah, abubuwan da suke damu mu, Allah ka mana maganin su. Allah ka ba mu zaman lafiya da tsaro a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Allah subhanahu wataala, ka jibinci lamarinmu. Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mu huta. Akwai bawan Allah da Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa ɗazunan, shi ne Alhaji Ibrahim Dala. Ina jin ma ko an zo da shi, in an yi sallah za mu masa sallah. Allah ka ji kansa, Allah ya gafarta masa. Albarkar al'umman nan da zai samu sallah, bayan kuma an ya yi sa'a ga Juma'a, sannan Allah ya sa ya yi sa ana gama sallah, bayan Allah kowa ya tuba wa Allah, duk abin da muka wa Allah na ba daidai ba mun tuba. Sannan a daidai lokacin ko mu zo mu yi masa addu'a, Allah ya ji kansa, domin sallar gawa addu'a ce. Allah ya amsa masa da rahamansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai shi aljanna firdausi, Allah ya sa iya wahalarsa kenan, Allah ya albarka ga abin da ibari. Sannan ƴan uwa musulmi, insha Allah tabaraka wa ta'ala, akwai wa'azi gobe a masallacin Malam Gali, ban san sunan masallacin ba, nan da hanyar wajen bari da wajen gidan Alhaji Basharin Alhaji Arota. Akwai masallaci wa'azi da za a yi daga bayan an yi sallar magarba, ana gayyata kowa da kowa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana muwafaqa. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Summa qumu ila salatikum yarhamukumullah.